A dan uwa, ko ka san da wani application wanda ya fi Vidmate, ya fi duk wani application wanda za ka yi downloading da shi tun daga YouTube har Facebook, har Instagram, har sauran social media, wanda ya fi su baki ɗaya? Dan uwa, idan baka sani ba, a yau za mu sanar da kai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, suna na Manar Garba Ato, a wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voice. A yau insha Allah za mu nuna muku wani application wanda ya fi Vidmate, ya fi sauran duk wani application na downloading din video muhimmanci da kuma fikira baki ɗaya. So wannan application yana baka dama ka shiga Facebook ɗinka, sannan kuma yana baka dama ka shiga YouTube ta cikin shi, sannan yana baka dama kai duk wani abu da ya dace akan wannan application ɗin. So wannan application ɗin ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Wannan application ɗin zaka ga yana da abubuwa waɗanda suke abubuwan suna da muhimmanci. Wannan application kai tsaye sai mun shiga za ku ga iya abubuwan da wannan application ɗin ke yi. Kai ƙarshen ƙari ma application ɗin sai inda binciken kai tsaye insha Allah. So wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata ka ɗauko shi, ki ɗauko shi, kowa ma ya ɗauko shi ya amfani da wannan application, ya mori wannan application. So dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka a wannan channel ta Manir 1 TV, so muna roƙo da Allah ka daure ka danna mana subscribe. So kana fara kallon bidiyon nan zaka ga wata jakkalima ƙasa rubuta subscribe, da Allah ka daure ka danna ta. Kana danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. So yana bayyana, ka daure ka danna shi. Kana danna shi kai tsaye daga mun saki sababbin bidiyo ka za a sanar da kai cewa wannan channel taka mai albarka ta saki sabon bidiyo. Sannan idan bidiyon da ta saki ya burge ka, ka daure ka danna mai like, sannan ka yi abokanan ka share domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode da gudunmuwa da kuke ba mu yan uwa 100 bisa.
Da farko dan uwa, za mu aje muku link ɗin application ɗin na a inda za ku yi download ɗin shi domin kuma ku download ɗin wannan application ku yi amfani da shi cikin sauƙi. So dan uwa, kana fara kallon bidiyon nan kamar haka. So kana fara kallon bidiyo kamar haka, yana buɗe ma fuska kamar haka. Kai tsaye zaka zo ka taba ga dan wani arrow nan, alamun description kenan, inda zaka ga description ɗin mu, ko kuma ka taba sunan bidiyon ɗaya kawai kai tsaye kamar haka. So kana taba sunan bidiyon zai buɗe maka fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, kai tsaye zaka mun ci ga nan mun rubuta wannan shine link ɗin website ɗin mu. So kana taba wannan link ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So kana taba shi kai tsaye zai kai ka direct gurin da zaka yi downloading ɗin application ɗin ba tare da wata matsala ba insha Allah. Dan uwa, kana taba wannan link ɗin da muka nuna maka, wannan fuskar zai kawo ka. So yana kawo ka wannan fuskar, kai tsaye zaka ga duk rubutun da muka yi kan wannan application ɗin. So zaka iya karantawa kuma zaka iya kayo ƙasa. Kai tsaye zaka zo ƙasa, zaka zo ƙasa nan cikin fuskar application ɗin kenan idan ka shiga application ɗin. So kana zuwa nan ƙasa, kai tsaye zaka ga wurin mun rubuta downloading, ga alamun da hannu nan ya nuna maka nan gurin aka rubuta downloading. So kana zuwa kai tsaye sai ka taba wannan downloading ɗin. So kana taba downloading ɗin, kai tsaye zai kai ka gurin da zaka yi downloading ɗin application. Kamar da kuke gani, zamu zo mu taba downloading ɗin. Kai tsaye muna taba downloading ɗin za ku ga inda zai kai mu. So kai tsaye za ku ga gashi nan ya kawo mu ga application ɗin. Muna zuwa sai mu install ne shi. Idan kuma ka riga ka install ne shi, kawai kai amfani da abin ka. Wannan application yana da matuƙar amfani matuƙa. So daga nan muna gama installing ɗin shi za mu
A dan uwa, muna dawowa fuska kai tsaye a za ku ga wannan shine application ɗin kamar da kuke gani. Wannan shine fuskar application ɗin. So muna zuwa kai tsaye za mu taba application ɗin kamar haka. So muna taba shi kai tsaye za ya ce mu taba allow, mu ba shi dama. So kaka duk wani application da ake amfani da shi a waya, a kai tsaye da ka zo zaka je ya ce ka ba shi dama ya tsaya a wayanka. So muna zuwa kai tsaye za mu zo mu taba allow. Muna taba allow, zaka ga yana dan loading, yana loading. Kai tsaye za mu dan jira ya gama loading. So yana gama loading, kamar yadda kuke gani fuskar application ɗin kenan. Za ku ga gashi nan. Na ɗaya za ka ga inda za ka je ka ɗauko link. Idan ka ɗauko link, kai tsaye za ka zo ka saka shi nan gurin. Kana saka shi kai tsaye za ka yi downloading ɗin bidiyon kamar yadda kuka sani. A sai na biyu shine wanda za ku ga nan an rubuta downloading Facebook. So downloading Facebook, kai tsaye za ku shiga Facebook ta wannan application ɗin, domin idan ka taɓa nan gurin kai tsaye za ka ga ya shigar da kai cewa ka sa email ɗinka na Facebook, ka sa password ɗinka na Facebook, ka je Facebook direct. So kana zuwa Facebook direct za ka ga kai tsaye duk lokacin da aka ɗora bidiyo a Facebook ka yi downloading ɗin shi, baka da wata matsala. So sai abu na uku, gashi nan inda kaga an rubuta downloading YouTube. So wannan application ɗin za ka shiga YouTube ta cikin shi, baka da matsala. Duk wani bidiyo da ya burge ka, a kai tsaye za ka shiga ka yi downloading ɗin shi ba tare da wata matsala ba. So da farko kai tsaye za mu zo mu shiga a downloading YouTube, domin YouTube ɗinmu shine kai tsaye wanda yake zai kai mu a ciki. So muna zuwa sai mu taɓa downloading YouTube. So wannan da kuke notification da dai sauran abubuwa, gashi na activating code, duka za ka iya ka abin nan ɗin shi. So za mu zo sai mu taɓa downloading YouTube. So muna taɓa downloading YouTube, kai tsaye da ya loading zai kai mu cikin YouTube ɗinmu ba tare da wani shamaki ba. Kai tsaye dan uwa zaka gashi nan ya buɗe muna YouTube ɗinmu. So yana buɗe muna YouTube ɗinmu, za ku ga dukka ga
Kanan kamar yadda kuke gani. So za mu je ƙasa, za mu je ƙasa mu nemo duk wani bidiyo da muke so. Misali, ku duba kamar yadda kuke gani dai, ga bidiyo kana. So ko da kana tafiya a Facebook, a YouTube, ka ga bidiyon da ya burge ka, kai tsaye za ka yi installing shi ba tare da wata matsala ba. So bari mu je kai tsaye mu nemo Facebook, mu nemo bidiyo wanda yake baya da nauyi sosai, kai tsaye mu yi installing shi. So kamar yadda kuke gani, ga wani bidiyo mai minti 1 da sakan 3, za mu zo mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. So muna taɓa shi, kai tsaye zai buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, za ku ga wannan ga ɗan arrow nan, alamun downloading kenan. So za ku ga ɗan alamun downloading yayi arrow yayi ƙasa. So sai ka taɓa shi idan kana so ka sauke wannan bidiyo daga YouTube. So kana taɓa shi, kai tsaye zaka ga yana ɗan loading, yana ɗan loading a hankali a hankali. Zaka ga kai tsaye ya buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, zaka ga kai tsaye ya rubuta free downloading nan na farko. So yana rubuta free downloading wannan na farko, kai tsaye idan kana so kai downloading din wannan na audio ne, wannan free downloading din, kai tsaye kana danna free downloading, zaka ga ya je ya ma downloading din audio. Bari mu fara da shi ka gani. Misali, so muna taɓawa kamar haka. So muna taɓawa, wani lokacin za su na yi suna sako muku talla, sai dai ku yi haƙuri, kun san halin a application na kyauta. So yana gama wannan tallar, kai tsaye sai mai cancel ɗin tallar. Muna yin cancel ɗin ta, zaka ga gashi nan sun nuna muna fuska kamar haka. So sai mu zo mu taɓa OK ɗin nan. So muna taɓa OK, kai tsaye gashi nan ya tafi, yanzu yana yin downloading. So inda za mu koma can farko, kai tsaye za mu ga ba za mu tara ya riga ya gama downloading ɗin audio ɗin. Kamar da kuke gani, gashi nan ya riga ya gama downloading ɗin audio ɗin, ga nan ya rubuta downloading finish. So idan muka dawo baya, kamar yadda kuke gani, za mu koma mu taɓa kamar misali arrow ɗin nan. Muna taɓa arrow ɗin nan, za a ɗan yi processing ya buɗe muna wannan fuskar. So kamar da kuke gani, gashi nan inda suka rubuta downloading normal quality video MP4. So idan ka taɓa wannan, kai tsaye za ka yi downloading ɗin video ɗin gaba ɗaya, sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi ma za ka ɗan yi haƙuri saboda suna application ɗin na kyauta ne, za su ringa sako ma talla. Yana gamawa sai ka yi cancel ɗin talla ɗin, baka da matsala. So kana cancel ɗin, za ya nuna maka wannan fuskar. Idan ku kula, gashi nan ya tick wajen bidiyo, da kuma wajen audio ne tick, sai ka danna OK. So kana danna OK, kai tsaye kana iya danna duk inda ka danna, zaka ga kai tsaye gashi nan yana yin downloading kamar da kuke gani. Gashi nan har ma ya riga a yanzu, kamar da kuke gani, gashi nan har ya riga ya gama downloading, ga nan downloading finish. So kamar da kuke gani, mun riga yanzu mun sauke shi. So muna zuwa baya, kamar yadda kuke gani, za mu dawo ga application ɗin. Muna dawowa ga application ɗin mu, za mu zo nan kamar yadda kuke gani, ga nan output folder, sai mu taba shi. So muna taba shi, kai tsaye za mu zo nan YouTube file, sai mu taba YouTube file. Kai tsaye ga sunan kun gani. So na farko ga bidiyo nan, na biyu kuma ga audio da muka yi downloading. So kamar yadda kuke gani, sun riga sun sauka a file manager din mu, ba mu da matsala. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu taba bidiyon kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai mu zo mu yi play din bidiyo mu gani. Kamar yadda kuke gani, za ku ga bidiyon gaba ɗaya ya buɗe, gashi nan kana gani, gashi nan kun gani. Kamar yadda kuke gani, bidiyon da muka ɗauko gashi nan. So da za mu zo mu taɓa audio shi ma, za mu tarar shi ma mun ɗauko audio kamar yadda kuke gani, gashi nan. So za mu zo mu taɓa shi ma music ko kuma duk wani abin nan da muke play da shi, kai tsaye sai mu zo mu taɓa music. Ka gon gashi nan yana buɗe ya play. Ko da za mu ƙara sound za ku ji ƙaran shi, amma dai ba za mu ƙara sound ba kada ya ɓata muna abin nan ɗinmu. So kai tsaye ka gani, shi kenan za ka yi downloading ɗin abubuwan ka. Za mu yi minimizing mu je file manager, za mu ga a sun riga sun sauka kamar da kuke gani. So za mu zo mu nemi file manager ɗin kamar da kuke gani, ga file manager nan, sai mu taɓa shi ko kuma gallery. So muna zuwa kai tsaye sai mu ɗan jawo shi ya refresh. So yana refreshing, za ka kai tsaye gashi nan bidiyon ya riga ya zo nan gurin, baka da matsala, ya riga ya sauka kamar da kuke gani. Gashi nan za mu yi play ɗin shi, kun ga ya riga ya buɗe. So wannan application din yana da matuƙar amfani sosai ƙwarai da gaske. Sai mu koma cikin application din mu kamar yadda kuke gani. So muna koma cikin application din mu, za ku ga wannan kamar yadda kuke gani, wannan na farkon za ku idan kuka taba shi kai tsaye, a da za ku ne da a ce kuna da link din bidiyo, kai tsaye da kun yi paste din shi nan, za ku yi downloading din shi. Za mu je mu nemo link din bidiyo mu yi downloading din shi ta wannan gurin ba tare da wata matsala ba, ku gani, domin kowa ya ga yanda wannan application din yake da aiki, kowa ya ga fikir wannan application din. So muna buɗe YouTube ɗin kamar haka, za mu ga abin nan ɗin nan, za mu je mu nemo wanda bai da nauyi sosai saboda mu yi aikin sauri mu gama. So kamar da kuke gani, ga bidiyo kana, amma muna so mu samu wanda bai wuce minti 1 ba ko kuma minti 1 da yan wasu abubuwa.
So kamar yadda kuke gani, ga wani bidiyo mai tsawon minti 2 da sakan 26. Za mu zo mu taɓa shi kai, za mu zo mu yi cire link ɗin shi, mu je mu saka application ɗin mu, mu nuna muku yadda za ku yi idan kun ga link ɗin bidiyo ba tare da kuna cikin application ɗin ba. So kai tsaye kuna iya taɓa shi duk, kuna iya zuwa nan gurin ɗigo-ɗigo nan, ga su nan, sai ku taɓa su. Kuna taɓa su kai tsaye sai ku zo nan ga inda aka rubuta share, sai ku taɓa shi. So kuna taɓa shi zai buɗe maka fuska kamar haka, yana buɗe maka fuska kamar haka, sai ka zo wannan na farkon da aka rubuta copy link, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye kun ga ya rubuta copy, copy, ya riga ya copy. Sai mu zo mu yi minimizing, mu je kai tsaye cikin application ɗinmu. So muna zuwa cikin application ɗinmu kamar yadda kuke gani, za mu zo mu taɓa nan wannan na farkon. Muna taɓa shi kai tsaye sai mu danna nan gurin. Muna danna shi sai mu zo mu taɓa paste. Muna taɓa su kai tsaye gashi nan link ɗin wannan bidiyon da muka ɗauko ya riga ya hau. Yana hawa sai mu zo mu taɓa downloading nan gurin da kuke gani. So muna taɓa downloading kai tsaye za ku ga yana loading. Kai tsaye gashi nan ya kawo mana bidiyon ba tare da wata matsala ba. So idan bidiyon muke so sai mu saukar da shi, idan kuma waƙar bidiyon muke so sai mu saukar da ita. Amma bari mu je bidiyon kai tsaye, za mu taɓa wannan na abin nan ɗin, gashi nan inda aka rubuta downloading normal quality video a MP4, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye za su ɗan sako muna talla, ba ruwan mu da wannan tallan, muna iya kautar da ita domin mu ci gaba da aikin da muke yi. So muna cancel ɗin tallar, za ku ga ya nuna muna wannan abun ga ɗan yi tick nan wajen video ɗin, sai mu taɓa OK. Muna taɓa OK kai tsaye gashi nan idan kun kula nan sama gashi nan yana yin downloading kamar yadda kuke gani, sai mu ɗan jira. Kuma application ɗin, wani abun burgewa ga application ɗin, yana da matuƙar sauri sosai. Bai daɗewa zaka ga ya sauko da bidiyo ko kuma ya sauko da abun da kake so. So dan uwa, kamar yadda kake gani bidiyon har ya riga ya sauka tsawon minti 2 da saka 22, har ya riga ya sauka kamar kake gani, gashi na ya rubuta downloading finish. So za mu iya zuwa nan gurin da muka ga output folder sai mu taba su. Muna taba kai tsaye za mu zo nan YouTube folder, YouTube file, sai mu taba shi. Muna taba shi kai tsaye kun ga bidiyon mu nan na waya Samsung Galaxy S21. So wannan muna taba shi kai tsaye za ku ga ya buɗe muna a bidiyon mu ba tare da wata matsala ba. Kun gani kai tsaye ga bidiyon mu nan ya buɗe yana abun nan ɗin shi. To a haka za ka yi idan link ka ɗauko na waya, idan link ka ɗauko na bidiyo. So gashi nan kuna gani, gashi nan dai abun gani na Samsung kai ake nunawa. So haka za ka yi cikin wannan application ɗin ka ɗauko duk wani bidiyo da kake so a cikinsa. A dan uwa, kamar yadda muka gaya maka, idan ka taɓa downloading Facebook kai tsaye zai kai ka wurin da zaka sa email da password ɗinka kai login ɗin Facebook ɗinka. So kana login ɗin Facebook ɗinka, duk wani video da aka sa a Facebook kai tsaye za ka yi downloading ɗin shi ba tare da wata matsala ba insha Allah. Don haka kasance da wannan channel ta Manar One TV. So idan kun ji daɗin bidiyon da kika muku da wuri, ku danna mata like, sannan ku yi wa abokanin ku share domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode.